Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Yarima Saraki ci gaban Rumfar Bayi kashi na 17 wanda marubuciya Khadija Bature Afrabai ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku kuma fatan alkhairi a koda yaushe. Surayya ta ja dogon numfashi ta ce, ku kasance masu danne zuciyarku, kowa fa da irin ƙaddarar da Allah ya masa. Duk suka gyaɗa kai cike da gamsuwa da zancenta. Kafin suka miƙe suka je suka rungume ta. Daga sashen nata Maryuda sashen Sadauki ta nufa kai tsaye. Lokacin kuwa yana tare ne da Saraki ya saka shi a gaba, wai shi fa ƙila goben nan Faskari zai je domin ya ga Fulanin shi. Sadauki ya kwashe da dariya yana mamakin canjawar ɗan uwan nashi. Ya ce, wallahi bari Umma ta ji wannan magana. Saraki ya taɓa baki ya ce, mutum da matarsa kuma? Sadauki zai yi magana kenan suka ji sallamar Maryuda da ke daga waje. Saraki ya murmushi sannan ya miƙe yana cewa, to ni bari na gudu tun da uwar gida ran gida ta ƙaraso ko? Ya kashe masa ido ɗaya, Sadauki ya riƙe baki yana kallon shi. Wai dama duk ka iya irin waɗannan maganganun ka mai da kanka kurman dole. Saraki na dariya ya fice da saurinsa. Maryuda ta shigo a natse ko kallon inda take bai yi ba, sai hidimar gabansa yake yi. Ta ƙarasa gabansa ta zube a ƙasa tana rusa kuka mai tsuma zuciya. Sosai yake jin kukan nata a cikin zuciyar shi. Ya miƙe ya ƙarasa wajenta ya sa hannu ya ɗago ta yana cewa, menene na wannan kukan kuma? Maryuda ta faɗa a jikinsa da saurinta tana cewa, ka yafe ni Sadauki. Na san na yi maka laifi mai girma. Sadauki ya ja numfashi kafin nan ya ja hannunta suka zauna a tare a saman gado. Ya kalle ta sosai ya ce, kin san da wa mai martaba ya so haɗa ki da shi a cikinmu? Maryuda ta kalle shi ta ce, wace irin tambaya ce wannan Yarima? Ni da na zo neman gafararka. Ko dai harkar fitar da ni ne daga cikin zuciyarka? Sadauki ya ci gaba abinsa. Da Saraki aka haɗa aurenki ba da ni ba. Gabanta ne ya faɗi sosai, Saraki kuma? Ban gane ba, ta faɗa tana zaro ido waje. Sadauki ya saki hannunta ya ce, saboda baya son ya cuci rayuwarki, ya sa ya nemi da na je gare ki a maimakon shi. Maryuda ta ƙura masa ido tana mamaki sosai. Sadauki ya ce, ɗan uwana ya tausaya rayuwarki sosai saboda ya san idan har kika aure shi mutane za su ringa yi miki habaicin auren mahaukaci ko kuma mai wata nakasa. Amma ke dai me za ki saka masa da shi sai irin waɗannan maganganu? Kina ƙoƙarin canja min tunanina a kan na ci amanar ɗan uwana saboda kawai abin duniya mai ƙarewa. Maryuda ta sake fashewa da kuka, ka yi haƙuri Yarima, ka yafe min. Wallahi na yi nadamar faɗa maka hakan, sharrin shaiɗan ne. Sadauki ganin irin kukan da take ta yi sai ta ba shi tausayi sosai. Ya jawo ta jikinsa ya rungume ta. Na yafe miki Maryuda, amma don Allah ki daina irin waɗannan tunanin. Don Yarima Saraki shi kaɗai ne magajin sarki. Don yau Allah ya ɗauki ransa ba zan taɓa maye masa wannan gurbin ba, kina ji na? Ta gyaɗa masa kai da sauri. Rumana ba ƙaramin farin ciki ita kuma ta yi ba a sashinta. Ganin duk abin da suka rasa a baya yanzu sun mallake shi ko ma fiye da abin da suka mallaka a bayan. Sosai take kula da iyayen nata, duk yadda za ta yi don ta faranta musu tana yin shi. Kwananta 3 a yau ɗin nan, amma ji take yi kamar kwana ɗaya kacal ne ta yi, sosai take son.
Kasancewa da iyayenta. Sai dai kuma kewar Saraki na neman ɗawainiya da ita, balle idan ta tuna da Halimatu sai ta ji wani irin kishi ya turnuƙe ta. Sai gaba ɗaya ranar ta wuni da wani irin fushi. Yau dai sun shirya ne da Lantana da wata ƙawarta Laure za su je cin kasuwa, kasancewar yau ne ranar da kasuwar garinsu take ci. Sun taho kan hanya suna ta ‘yar firarsu sai ga wasu samari suna ta faman tsayar da su. Tsaki Rumana ta ja ta ce da Laure, ashe dai har yanzu akwai irin waɗannan samarin a garin nan. Laure ta ce ƙwarai kuwa, balle sun ganki ‘yar fara kyakkyawa ba. Lantana ta yi murmushi ta ce lallai don ba su san ko ita ɗin wace ce ba shi ya sa. Tafiyarsu kawai suka ci gaba da yi har suka shiga cikin babbar kasuwar. Rumana sosai ta tsinci kanta cikin nishaɗi da ganin yadda take ta ciniki kamar yadda ta saba yi a da. Juyawar da za ta yi ne Lantana sai hango samarin nan ta yi su biyu sun ƙura mata ido babu ko ƙiftawa. Ɗaya daga cikinsu ne ya tunkaro ta cikin takun girmansa, ya zo gabanta ya tsaya yana cewa, haba kyakkyawa, muna ta muku magana ɗazu kun wani share mu. Rumana ta kalle shi sama da ƙasa, babu laifi gaskiya gayen ya haɗu shi ma. Sai dai ita ta fi son sarakinta, duk wasu maza ba burge ta suke yi ba. Ta taɓa baki ta ce ai ba haka ake magana da mace mai mutunci ba a kan titi. Sannan ni matar aure ce na faɗa maka. Dariya ta bashi sosai ya shiga ƙyalƙyalawa. Hakan kuma ya sake kular da Rumana. Ko ya za ta faɗa hakan ne don ta kore shi. Jita ya ce to na ji ‘yan mata, amma ni wallahi kin yi min sosai. Rumana ta zara ido, na yi maka kamar yaya? Yanzu fa nake faɗa maka aure ne da ni ko? Murtala ya karkace kai, na ce miki ni ma na ji ai. Rumana ta fara ƙuluwa da firar. Lantana da Laure ne suka iso wajen, ta kalle su ta ce, kai mu wuce gida haka. Laure ta ce, har kin gama siyayyar ne? Rumana ta girgiza kai, kawai mu tafi na fasa ne. Murtala ya sha gabanta ya ce, haba ‘yan mata, saboda ni za ki fasa siyayyar taki? To na tafi, ku ci gaba da siyayyar taku. Ya juya ya fice yana waiwayen Rumana sai sakin murmushi yake yi. Sun kammala 'yar siyayyar su, Laure na ta zolayar Rumana da Murtala. Lantana ta ce ke Laure, har abada ki daina haɗa gimbiyata da wani Murtala can. Dan ba ki taɓa ganin Yarima Saraki ba ne, da sai kin san cewa uwar ɗakina ta fi ƙarfin wani Murtala can. Laure ta riƙe baki. Ke Lantana, kishi kike ta yallaɓan naku. Lantana ta ce eh mana. Da irin wannan firar suka isa cikin gidan nasu. Amale ya kalli Saraki cike da nutsuwa da kuma ƙasaita ya ce, ina jin ka Yarima, mahaifiyarka ta ce da ni kana da magana da ni. Ina fatan dai ko lafiya ko? Saraki ya ɗan gyara zamansa ya ce lafiya ƙalau mai martaba, dama maganar auren su Jawahir ne. Umma ce ke faɗa min jiya wai ka yi musu miji ko? Jalal ya ce ƙwarai da gaske. Saraki ya sake gyara zamansa ya ce Allah ya ƙara maka yawan rai. Dama na ce ne ko za mu ɗan ba su damar haɗuwa da mazajen don su ɗan gana da junansu kuma su fahimci junansu. Jalal ya murmusa ya ce na gano manufarka Saraki, ni dama ai ba dole nake son yi musu ba. Insha Allah gobe zan aika wa dukan mazan wasiƙu, za su zo su gansu. Kuma idan har ba su yi musu ba to babu dole sai na sake dubo musu wasu. Saraki ya saki murmushin murna sosai don ko kaɗan baya son ƙannensa su yi auren da babu soyayya a cikinsa. Sannan ya miƙe masa sallama ya fice da sauransa. Yana fitowa daga cikin sashen Jawahir Fadila Batul Zinatu da ke tsaye a bakin ƙofar suka yo kan shi da sauransu. Ya sakar musu murmushi kafin nan ya sanar da su yadda suka yi da mai martaba. Zinatu ta shagwaɓe fuska ta ce to yaya Ni ka yi wa Yaya Ibrahim magana don Allah, ka san fa ba zan iya auren kowane namiji ba sai shi. Saraki ya yi dariya yana mamakin irin son da Zinatu ke wa Ibrahim sannan ya ce, Insha Allah zan same shi mu yi maganar, ki kwantar da hankalinki, ke ɗin tasa ce. Zinatu ta washe baki, to na gode sosai ya Saraki kuma sarkinmu na gobe. Allah ya baka mulkin Daura. Ya murmushi kawai ya ce amin. Rumana ta kalli ummanta tana wani yatsuna fuska tana turo baki ta ce, Umma, wai sai ka ce kun gaji da ni har kin fara shirya min kaya tun yanzu. Umma ta yi murmushi ta ce haba 'yar ummanta, mun isa mu gaji da ke? Na gane kawai gobe ne tafiyar naki, shi ne na fara haɗa miki kayan naki don kada ki mantuwa tunda na san halin naki. Rumana ta sake zumburo baki, to na ji Umma, amma ni kam zan yi wa Yarima wasiƙa ya ɗan ƙara min ko da kwana 2 ne ko? Umma ta ce kul ɗinki, ki zamo mace mai biyayya da mijinta kuma ki bar gardama da mijinki, kina ji na? Rumana ta ɗan girgiza kai kafin ta miƙe ta yi cikin ɗakinta. Tana shiga ta buga uban tagumi don tun jiya ta ba wa Lantana wasiƙar ma ta je kasuwa ta kai mata. A halin yanzu ma ta tabbata wasiƙar na nan zuwa hannun Yarima, ko ya za a ƙarke kenan oho. Yarima Saraki a kishingiɗe a sashen nashi yana karatun wani littafi da ya ɗauke masa hankali matuƙa. Sallamar Halimatu ce ya ji a bakin ƙofar nashi. Ya ɗago yana kallonta da lissafsin idanuwansa suka ɗaukar hankali. Gaba ɗaya duk ta rame kamar ba ita ba ce Halimatu 'yar lukuta da ya sani. Ya ja numfashi yana mamakin canjawar halayenta a dare ɗaya. Ga shi duk safiya ba ta gajiya da zuwa gaishe da shi. Ya ɗan sake jan numfashi, tabbas ya yarda da irin soyayyar da yarinyar take yi mishi. Duk wani basarwa da yake mata bai sa ta ɗauke ƙafarsa daga sashenta ba. Ƙarasowa ta yi cikin falon a sanyaye tana murmushi ta ce barka da safiya sarkinmu na gobe Yariman yanzu. Sai ya samu kansa da sakar mata murmushi ya ce yauwa dai Halimatu, zauna mana. Ta samu waje ta zauna tana cewa na ji labarin gobe ne dawowar Rumana ko? Akwai wani hidima da za a yi mata? Yarima ya ji daɗin maganar sosai, lallai da gaske ta canja halayenta. Ya ɗan murmusa ya ce kada ki damu, zan saka ne ta kai bayi sashen nata sai su gyara mata shi. Halimatu ta gyaɗa kai ta ce to shi kenan. Ya ce Halima, na ji daɗin da kika canja halayenki, kika zamo mace mai tawakkali da zurfin tunani. Na ji daɗi ne har cikin ta wai ita ta ji daɗi a cikin zuciyarta wai ita ce Saraki ke yabawa haka. Ta ce na yi tunani ne na gani duk wani tashin hankali da tawaye da nake yi ba zai taɓa sakawa ka so ni don dole ba. Don na san zuciyata ta yi nisa, zuciyarka ta yi nisa a cikin son Rumana. Ta ƙarashe maganar a sanyaye. Saraki ya ja numfashi sannan ya ce tabbas ina son Rumana, amma ke ai ta daban ce tunda 'yar uwata ce ke. Sannan ko ba komai ni mai kula da ke ne kuma ba zan taɓa cewa ba na son ki ba tunda ke a yanzu matata ce. Dukanku ɗaya ne a wajena, kina ji? Ta gyaɗa kai cike da jin daɗi ta ce na gode yaya Yarima. Ya miƙa mata hannunsa ta yi saurin saka nata a ciki. Ya ce ki yi min alƙawari ba za ki canja daga wannan kyawawan halayen naki ba. Ta ce na yi maka alƙawari Yarima. Duk suka saki murmushi a tare. Fitar Halimatu daga sashen ke da wuya sai ga Cigari ya shigo da wasiƙa a hannun shi. Bayan ya kai shi da ubangidan nasa ya miƙa masa wasiƙar ya ce daga garin Faskari ne aka aiko da ita. Yarima jiki na rawa ya amsa don kuwa ya ƙagara ya ga menene a ciki. Kuma ya damu a ce gobe ta dawo gare shi don ya yi kewarta da yawa.
A natse ya fara karanta wasiƙar, can ya miƙe tsaye a fusace. Lallai ma wannan yarinyar ba ta san ko shi ɗin waye ba ne. Kallon Cigari ya yi, ka shirya za mu je garin Faskari yau ɗin nan ba sai gobe ba. Kai tsaye sashen Gimbiya Juwairiya ya nufa hankalinsa a tashe. Ta kalli bayan da ke falon ta ce, ku ba mu waje. Saraki ya zauna a sanyaye ta ce, ya dai lafiya dai ko? Ya ɗago ya kalle ta, Umma duk ba ke bace ba? Ta ce, ni kuma na yi me? Ya ce, ke kika ce na bar Fulani ta ta tafi, gashi yanzu har da wata wasiƙa ta aiko min wai na ƙara mata kwana 2. Ki ji fa Umma. Juwairiya ta saki baki tana kallon shi. Dariya ya so ya bata don sai ya tuna mata da lokacin ƙuruciyar shi. Ta ce, yanzu to mai ka zo na yi maka? Ba damuwarka ba ce kai da matarka? Saraki ya ce, ni Umma can garinsu zan je mu taho tare. Juwairiya ta girgiza kai, to ai sai ka je. In ka je kuma ka yi mata me? Goɗe-goɗe da kai za ka je har gidan surukanka ɗauko matarka ko? A lallai zamani ya canja. Saraki ya kamo hannunta da sauri, don Allah Umma kada ki ce haka. Juwairiya ta yi murmushi ta shafa gashin kansa ta ce, to tashi ka je. Allah ya da da ku lafiya. Saraki ya murmushi cike da murna ya ce, na gode Umma na. Shi yasa nake son ki da yawa. Ta kai masa dukan wasa. Kai dai tashi ka je kada rana ta yi. Har ya miƙe ya sake cewa, Umma daga ni sai ke, don Allah idan Sadauki ya ji zancen nan zan sha zolaya da yawa, don Allah kin san halin shi kar ya ji. Ta yi dariya. Batul da ke laɓe tana jin su ta fito da sauri tana dariya sosai ta ce, to ni fa da na ji yaya. Saraki ya banka mata rara ta ce, ato sai na faɗa wa yaya Sadaukin. Saraki ya ce, don Allah Umma ki yi min maganinta kafin ya fice da saurinsa. Da yamma Likis Rumana ta ja Lantana a kan sai sun je sun siyo awara da soyayyen dankali na Hausa. Ita ba za ta ci tuwon masara ba, ta gaji. Suna tafe suna ‘yar hirarsu sama-sama. Sai jin sallamar Murtala suka yi a bayansu. Lantana ce ta juya a fusace ta ce, wai kai wani irin maye ne wai? An faɗa maka fa matar aure ce ita. Murtala ya saki murmushi ya ce, ni ma na sha faɗa muku na ji ɗin. Lantana ta girgiza kai, ƙila dai ba a hankalinka kake ba shi yasa. Murtala ya mai da kansa wajen Rumana da ke ta tafiyarta da sauri ya kamo yadda ya ce, ‘yan mata sai ina kuma da yamman nan za ki je? Ta yi banza da shi. Haka ya ta bin su har inda suka saya awara suka juyo. Sosai Murtala ke ba wa Lantana haushi sai ya yaɓo masa magana kawai take yi, amma shi baya yin fushin. Sun rasa wani irin mutum ne shi, sai shegen nacin tsiya. Dare ne ya fara yi, duhu ya bayyana. Suna kawowa bakin ƙofar gidan suka hango maza biyu a tsaye, sai dai ba su ganin fuskokinsu. Gani suka yi ma sun shige cikin gidan. Rumana ta ce, ko baƙi Abba ya yi ne haka? Lantana ta ce, ai kuwa dai. Murtala ne ya yi musu sallama ya tafi, su kuwa suka yi cikin gidan. Suna shiga Rumana ta yi ɓangaren babanta don ta faɗa mishi ta dawo. Tana shiga gabanta ya faɗi. Yarima Saraki ta furta a cikin zuciyarta, mai yake a nan? Yaushe ya zo kuma me ya kawo shi? Shi kuwa Saraki murmushin mugunta ne ya saka mata kawai ya sauke kansa gefe. Ta yi mugun mamakin ganinsa amma sai ta share ta yi abin da ya kawo ta, ta fice daga falon. Tana zaune a tsakar gida ta ga sai rawar jiki ummanta ke yi tana hidimar kai masa abinci. Jiki a sanyaye, ya aka yi ma ya zo yau, ko saboda wasiƙar ta ne? A ina, maybe dai akwai abin da ya zo ya yi domin ita ai cewa ta yi ya ƙara mata kwana 2. Ta girgiza kai, Yarima yana da abin yi da ya biyo da shi ta garinsu shi yasa. Duk da haka dai ta ji daɗin ganin fuskar shi.
Ƙila wani kasuwancin ne ya zo ya yi ya tafi gobe, ita kuma ta biyo shi jibi. Ta saki murmushi kawai. Ta gama dukkan al'adar baccinta, ta haye kan makeken gadonta tana jan numfashi tana lumshe idanunta. Sai jin muryar Saraki ta yi a ƙofar ɗakinta. Zaro ido ta yi sosai tana saukowa daga kan gadon nata da sauri. Ta ɗauki zani ta ɗaura sannan ta je ta buɗe masa. Kallon juna suka yi na ɗan wani lokaci kafin ta ga kawai ya saka kai ya shige cikin ɗakin nata. Da sauri ta shige ciki ita ma tana faɗin, "A nan za ka kwana ne?" Saraki ya zauna a kan gadon yana kallon tsarin ɗakin ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ta sake zaro ido ta ce, "Su Umma sun sani ne?" Ya maido da kallon shi wajenta. Sannan ya ɗaura fuska ya miƙe tsaye, sai ni ta ya tsaya a gabanta dab da ita sosai. Yadda ya zauna fuska na kallon fuska sai ta fara ɗan jin tsoro kamar ba Sarakin da ta sani ba. Ko ciwonsa ne ya tashi. Baya-baya ta fara yi yana biye da ita har ta kai jikin bango ta tsaya. Ya ƙura mata ido ya ce, "Na ga wasiƙar ki Rumana." Ta yi saurin kallon shi ya ce, "Dama ba kya so na?" Ta zaro ido bakinta na rawa ta ce, "Ni yaushe na ce maka haka?" Ya ce, "Tun bayan tafiyarki nake ta fama da kewarki. Kullum na zauna ƙirga kwanakin dawowarki nake yi, amma sai ga shi wai kin aiko min da wasiƙar na ƙara maki kwana 2. Kin ga kuwa hakan yana nufin baki kewata ba kenan." Rumana ta limshe ido, "Ba haka nake nufi ba." Saraki ya ce, "To ai ga ni na zo na tafi da ke ɗin gobe. Idan kuma ba za ki bi ni ba na sani. Kin san dai ba ke kaɗai ba ce matata." Rumana ta ji maganar har cikin zuciyarta ta ɗaure fuska sosai ta ce, "Ai ka san da matar taka ka tashi ka taho nan wajena ko?" Ta sa hannu ta janye shi daga gabanta, sannan ta haye kan gado abinta. Sosai take jin haushin maganar da ya yi mata. Saraki ya saki murmushi yana jin daɗin nuna kishinsa da ta yi. Hayewa ya yi kan gadon shi ma yana cewa, "Haba Fulanina, ke ba ki san wasa ba ne." Ya rungumo ta daga baya yana raɗa mata a kunne. "Kin san yadda nake son ki kuwa? Wallahi ganin wasiƙan nan taki ba ƙaramin tashin hankali na yi ba. Kin yi shiru, ki yi haƙuri Fulani, son ki ne ya yi min yawa shi ya sa na biyo ki." Rumana da ke sauraron shi ta ji wani irin daɗi ya lulluɓe ta, ta saki murmushi. Saraki kaiwa gefen fuskar ta sun bayi, "Ke kaɗai ce a cikin zuciyata Fulani. Ban san yadda aka yi son ki ya yi min yawa haka ba. Kullum na kwanta bacci sai na yi mafarkinki. Kin san ma wani abu kuwa?" Rumana ta samu kanta da girgiza masa kai tana fitar da murmushi mai ƙayatarwa. Ya ce, "Har mafarki na yi kin haifa min kyawawan yara masu kama da ke, kuma 'yan biyu kamar ni." Ta saki dariyar da take ƙunshewa. Saraki ya sa hannu ya juyo da ita yadda za su fuskanci junansu sosai. Yana kallon kyakkyawar fuskar ta ya ce, "Na gode wa Allah da ya haɗa ni da ke Rumana." Ta yi murmushi ta ce, "Ni ma haka." Ya kamo hannunta ya sumbace ta. "Za ki bi ni gobe?" Ta gyaɗa masa kai ya washe baki. "Allah ya yi miki albarka," ta ce, "Amin." Ya jawo ta ya rungume ta sama a jikinsa. A haka barci ya ɗauke su mai shegen daɗi. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu. Za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari namu mai suna Yarima Saraki ci gaban rumfar bayi, wanda marubuciya Afra Bayi ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su.
Bisalam, mu sha ruwa lafiya.